DW Ra'ayin Malamai.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Ra'ayin Malamai, wanda ke zuwar muku daga sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Yau shirin za mu ɗauko shi ne daga Kanon Dabo Najeriya, inda muka gayyato malamai waɗanda dukkaninsu matasa ne, inda za mu mayar da hankali kan yadda aka fitar da kuɗaɗe na siyan fom domin tsayawa takara, musamman ma wanda jam'iyya mai mulki a Najeriya ta fara fito da nata, wato APC kenan. Idan masu sauraro suna bibiye da kafafen yaɗa labarai, za a ga jadawalin yadda aka fitar da kuɗaɗen neman takara a jam'iyyar APC, wanda a yanzu ake cewa ragi aka yi ma akan farashin zaɓen da ya gabata. Yanzu idan mutum zai tsaya takara a wannan jam'iyya ta APC, to sai ya biya naira miliyan 100 kuɗin takara idan shugaban ƙasa yake so ya tsaya. Idan gwamna ne kuma miliyan 50, haka idan sanata zai tsaya sai ya siyi fam na naira miliyan 20, ɗan majalisa kuma naira miliyan 10, yayin da ɗan majalisa a jiha zai biya naira miliyan 6, kamar yadda jadawalin ya bayyana. Za mu ji a hanzari daga bakin shugaban matasa na jam'iyyar APC a nan jihar Kano, wanda muna tare da shi a wannan zaure. Sunana Nasiru Salisu Zango, kuma tare da ni domin tattauna wannan batu akwai Kwamar Bello Basi Fage, wanda mai fashin baki ne kan abubuwan da suka shafi al'umma har ma da siyasa. Barka da shigowa.
To, salamu alaikum masu sauraron mu.
Haka kuma, kamar yadda na rigaya na faɗa, akwai shi shugaban matasa na jam'iyyar APC a jihar Kano, Kwamar Salisu Yahaya Hotoro. Kwamar, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.
To, haka kuma muna da kallabi tsakanin rawuna, wato Hannatu Suleiman Abba, wacce ita kuma shugaba ce ta wata ƙungiya ta mata 'yan jarida a cikin jam'iyyar ADC. Malama, barka da shigowa.
Barka dai.
To, haka kuma akwai muna tare da babban ɗan gwagwarmayan nan kuma jagoran tafiyar matasa waɗanda wasu matasa suka yunƙura domin tankwaɓe mulki daga hannun tsofaffi a Najeriya da niyyar cewa an baiwa matasa dama su shigo a dama da su. Wato Barista Audu Bulama Bukarti PhD, wanda muke tare da shi ta kan iska ta wayar tangarahu kenan daga birnin London. Barista Audu Bulama Bukarti, barka da shigowa.
Barka ka dai, Nasiru, assalamu alaikum wa rahmatullah masu saurare da abokan tattaunawa.
Wa alaikum assalam malamai, barkanmu da shigowa.
To, barkanmu da.
Yau bari in fara da kai, Barista Audu Bulama Bukarti. Ga wannan jadawali da jam'iyya mai mulki ta APC ta rigaya ta fitar. Kuma wannan bai tsaya kan APC ba, galiban duk yawancin jam'iyyu irin wannan kuɗaɗe zaka ga sun fito da su, wasu ma banda wannan kuɗin akan ce akwai kuɗin na gani ina so, akwai kuɗin file-file zaka gani wanda matashi zai yi wahala kaga karansa ya kai tsaiko da har zai samu dama ya yi takara. Shin kana ganin wannan tafiya taku ta matasa da kuka yunƙuro domin ƙarfafa gwiwar matasa, ba ka ganin a wannan gaba za a iya cewa an zo gurin da za a nuna cewa matashi har yanzu da sauran rina a kaba, ba zai iya kai bantansa ba?
To Nasiru, ya dama tuntuni shekaru 2-3 da suka gabata muka hango cewa haka za ta faru. Tunda ai ba wannan lokacin ne su waɗannan jam'iyyun suka fara zuba kuɗi tsababa kamar mutum gari guda zai siya idan yana so ya tsaya takara. Kuma wannan ne yakan sa, wato yakan hana matasa damar tsayawa takara, kuma ba iya matasa ba. Wannan irin kuɗi tsababa da ake zuba a ce sai an biya miliyan 100, miliyan 50, miliyan 20, wato babbar illa ce da kuma tawaya ga tsarin dimokuraɗiyyar Najeriya. Kuma ina tabbatar maka da cewa za ka ji mun fito da jam'iyyar mu, kuma mu za ka ji nawa za mu saka a matsayin kuɗin takara. Abu na ƙarshe da zan faɗa a wannan gaɓar shine, inda ma ka ga wanda bai yi sata ba ya sayi irin wannan fom ɗin, to sai dai in ubangidan siyasa ya samu ya zuba hannun jari, sai ya ɗau kuɗin ya bashi. Idan ya bashi ya je ya sayi fom ɗin, kaga idan ya ci zaɓen dole ya mayar masa uwar kuɗin shi da riba. Kuma a irin wannan ne zaka ga mutum ya yi shakulatin ɓangaro da waɗanda ya kamata a ce su suka yi zaɓen kuma su ya kamata a kula da su, ya koma yana bautar ubangida saboda ubangidan shi ya siya masa fom.
To, Audu Bulama Bukarti, yawanci akwai waɗanda suke ba da misalin cewa ana saka waɗannan kuɗaɗe ne domin a rage yawan waɗanda za su fito su ce suna neman takarar. Ba ka ganin watakila in aka sa kuɗi ƙanana ƙanana kowa ma zai iya fitowa kuma a rasa wanda za a zaɓa ɗin?
A to Nasiru, in so kake ka rage yawan wanda za su fito takara, Ka ɗauko waɗansu wato sifofi na nagarta mana, ka ce sai mai kaza, sai mai kaza, sai mai kaza. Kuma kamar yadda na gaya ma, abin da wannan kuɗi da suke zuba a tsababa yake yi shine tace mutanen kirki yake mai da su gefe, a sasu a cikin tsakuwa, sai kuma mutanen banza wanda suke da kuɗin banza, ko kuma waɗanda suke da masu gida, ko kuma 'yan ƙalilan waɗanda kuɗin su ne na halal amma suna ganin za su saka su rungumi kaddara, su ne kaɗai suke shiga. In su ake a rage yawan waɗanda za su yi takara, to a fito da tsare-tsare, a ce in ma'aikacin gwamnati ne sai ya shekara 10 misali yana aiki.
To zan dawo kanka Audu Bulama, tambaya kai watakila Salisu Yahaya Hotoro zai amsa ta koda daga baya ne. Yanzu bari in tafi gare shi kai tsaye. Malam Salisu Yahaya Hotoro, kai ne shugaban matasa. Don haka a jam'iyyar APC Kano kai ne kake wakiltar matasa. Wannan kuɗi da kuka saka tsababa na siyan fom, kana ganin mutanenka matasa anya ba da gangan aka sutale ku ba kuwa?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A farko ina so ne maka gyara, lokacin da kake gabatar da ni ka sa mun comrade a sunana, ba comrade nake ba. Sunana Salisu Yahaya Hotoro. Kuma kamar yadda ka yi tambaya akan wannan kuɗi da aka zuba na siyan fom ga 'yan takarkaru a jam'iyyar mu ta APC, kake tambaya kamar an yi shi ne domin a taɗe matasa ko a hana su damammaki. Gaskiyar magana, ni ta fuskar da nake kallon abun ba haka ba ne ko kaɗan. Kuma kamar yadda na ji mai magana ta farko yana faɗa, yana ba da waɗansu abubuwa da misalai da irin abubuwan da ya kamata su yi ko kuma a yi domin a bawa matasa dama. Ni kamar ra'ayinmu ya bambanta akan wannan ɗin.
To me naka ra'ayi, me fahimtar ka?
Ni ina ganin kamar shi wannan kuɗin da aka saka, ita jam'iyyar APC ta saka, kamar yadda kuka sani, duk wanda yake bibiya a shekarar zaɓe ta 2023, kuɗaɗen da aka zuba na siyan fama-famai na 'yan takarkaru dukkaninsu sun fi waɗannan kuɗaɗen da ake faɗa yanzu. Kuma Yawwa, ragi kamar aka samu kenan.
Dama ni na faɗa ragi aka samu. Amma duk da haka ga ɗan shugaban ƙasa miliyan 100.
Yawwa, to duk da haka, kamar yadda ka faɗa, akwai abubuwa da ita jam'iyya take dubawa karan ƙashin kanta, wanda sai ta kalle su, menene idan ta yi zai samar mata da zaman lafiya, menene idan ta yi zai samar mata da kwanciyar hankali, menene idan ta yi zai samar mata da karɓuwa a gurin al'umma, sannan ta yi wa'annan abubuwa. Saboda haka ba wai haka kawai rana ɗaya aka wayi gari jam'iyyar APC ta wayi gari haka kawai ta ce ta sa kuɗin fom naira miliyan 100 ga ɗan takarar shugaban ƙasa ko miliyan 50 ga ɗan takarar gwamna ba. Sai da aka yi duba na tsanaki sannan aka fito da wannan farashi.
Da akwai wasu dalilai da suka sa aka yi.
Akwai akwai dalilai.
To kamar me dalilin da zai sa a sa kuɗi a yi tsada?
To bayan haka Kafin nan ina so in ba da wata amsa.
Uwa ta yi wa 'ya'yanta tsada.
Kamar yadda ake cewa wai matasa kamar irin an nemi a kange su ko kuma a kore su ne daga yin takarkaru, shi yasa aka zuba waɗannan kuɗaɗen. Ni ina ganin ba daidai ba ne, ba haka ba ne amsar. Ni a yadda na fahimci abin shine, idan dai har su matasa da gaske suke yi, da gaske suke yin wannan harkar, da gaske suke yi suna so su shiga a dama da su a harkokin mulki, da gaske suke yi suna so su shiga a dama da su a harkokin shugabanci, to ni ina ga waɗannan kuɗaɗen da aka zuba a matsayin kuɗaɗe na siyan fom a jam'iyyar APC, in an har a jam'iyyar APC ɗin suke son su yi takara, to kuɗaɗe ne da ba su taka kara sun karya a gurinsu ba. Domin kuwa kuɗaɗe ne wanda idan suka haɗa kai a rana ɗaya, in dai sun samu nagartaccen su matasan, in dai sun samu nagartaccen da suka yarda da shi, suka aminta da shi, za su iya haɗa masa wayannan kuɗaɗen.
To amma me hikimar saka kuɗin yayi yawa ne?
Hikimar ita ce kamar yadda ka faɗa, akwai abubuwa da dama waɗanda watakila wasu ma ba za su faɗu a nan ba. Amma dai magana ta gaskiya ita ce, ni a ra'ayi irin nawa, ko nawa aka saka akan kuɗi na siyan fom ɗin tsayawa takara, to bai kamata a ce mutum shi zai je ya siya wa kansa fom ya tsaya takara ba. Kuma ina da ra'ayin cewa masu zaɓe 'yan waɗanda suka yarda cewa wannan ya cancanta ya zama shugaba, su ya kamata a ce sun yi karo-karo a tsakaninsu, sun tsai da shi, sun gaya masa cewa lokaci yayi da kai za mu tsayar takara, kuma za mu saya maka fom, duk kuma abin da ya kamata a harkar nan da ake yi na doka da ka'ida da constitution da kuma dokokin hukumar zaɓe ta tanada da jam'iyya, duka za mun yadda za mu yi maka.
Masu zaɓe ne za su yi masa karo-karo kenan. To Malam Salisu ya wuto da zan dawo gurin ka.
To.
Malama Hannatu matashiya ce ki kuma 'yar gwagwarmayar shiga jam'iyyar ADC da nufin kuna tunanin Kuna so ku kawo sauyi. Ga wannan kuɗi da aka saka na naira miliyan 100, naira miliyan 50 har zuwa ƙasa. Kina ganin magana Salisu Yahaya Hotoro na cewa a saka wannan kuɗin yawa, mutane su riƙa yi wa juna karo-karo, kamar magana ce da ya kamata a ce tana kan hanya?
Gaskiya baya kan hanya.
Me yasa?
Duba da yanayin yadda ita jam'iyyar ADC ta zo ne domin ta kawo sauyi a ƙasa baki ɗaya. Idan muka duba irin cabals ɗin da suke ciki da kuma irin yadda matasa suka karɓe ta lokaci ɗaya, abu ne da ya kamata a tsaya a kalla kuma a ga ina makomar matasan nan ya tafi. A kwana-kwanan nan aka yi convention ɗin ƙasa baki ɗaya wanda aka tara manya-manyan 'yan jam'iyya.
Shi na jam'iyyar ku ADC?
Na'am. To rabin wannan gurin matasa ne. Kuma waɗanda suka tsaya suka kawo kamar suka yi kan in kan a wannan gurin tun 8 aka fara abin nan har zuwa 11n dare, matasa ne a gurin nan. Kuma ko lokacin da shi kansa shugaban jam'iyyar ya tashi ya magana, David Mark kenan, ya ƙara jaddada cewa ba za a bar matasa a baya ba. Da matasa za a yi abin nan, duk da ya ga cewa yanayin yadda matasan suka fito kuma suka ba da goyon baya. Shi kansa Senator Dino Melaye da ya tashi a nan ya fito da wasu kalamai wanda zan iya fassara su da Hausa, inda yake cewa ana son a samu Najeriya da ba sai da connection a matsayinka na ɗan talaka ko matashi za a baka wata dama ba. Ana son Najeriya da kana zaune cancantar ka ne zai fito da kai, ba wai a ce godfatherism ba ne ba, wato ubangida ne ya fito da kai. To ni ina ganin jam'iyyar
Amma ba kya ganin su ɗin nan fa su ne na jiya, su ne na bara, su ne na bana?
Ai an samu sauyi. Sauyi ne aka samu?
Kamar wani irin sauyi aka samu?
Hajiya Naja Muhammad ta shigo gurin kuma ta yi magana kausasa.
Ita ma ai tsohuwar 'yar APC ce.
Eh, amma kuma mai son kawo sauyi. Mun ga yadda suka fafata da akan yadda shi kansa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya so ya bata mukami, amma ta nuna cewa a'a, mukaman nan da take so a kawo ba wai don kanta ba ne ba, tana so a kawo sauyi ne. So duk irin waɗannan maganganun zaka ga cewa sun kalli matasa ne, ba ma kansu suka fara kalla ba. Duk da tabbas kowace jam'iyya tana da nata tsarin, kuma tana da inda ta hanga, kuma tana da abin da take so ta gani, ba ta son rigingimun cikin gida. Amma a ce a zuba wa matashi wannan tsababan kuɗi kuma a ce ana son a ga cancanta ne a tattare da kai, ba zai yiwu ba.
Ma'ana kina ganin jam'iyyar ADC ba za ta kwaikwayi APC a wannan gaba na fidda kuɗaɗe ba?
Gaskiya ba ta kwaikwayi.
Bello Basi, a gaba ga gaba kana. Kana ganin misali za a samu bambanci tsakanin ADC da APC wajen fitar da waɗannan jadawali na kuɗaɗe?
Kwarai da gaske za a iya samun bambanci. Kamar yadda shi Hotoro ya gama bayani yanzu, normally jam'iyyun siyasa suna amfani da ƙarfin da al'umma suka ba su tun a matakin farko. Idan suka samu wannan ƙarfin, sai kuma su yi ƙoƙari su ga sun yi disqualifying matasa ko kuma al'umma waɗanda ba su da ƙarfi financially.
Gwari-gwari me kake nufi?
Misali, ai idan ka ɗauki jam'iyyar APC, jam'iyya ce wacce al'ummar Najeriya suka ɗaga ta da kuɗinsu, suka taimaka mata, suka kai ta matsayin da take kai yanzu. Amma a yanzu manazarta da dama suna zargin cewa ƙarfin da ta yi shi yasa take ganin cewa bari ta ture duk wanda bai da ƙarfin tattalin arziki ya takara a cikinta. Kamar yadda shi Hotoro yanzu ya gama bayani cewa jam'iyya mai ƙarfi irin wannan wacce da Afirka babu irinta, bai kamata a ce an bar abin da kowane talaka zai iya zuwa ya taka rawarsa ba.
A haka Salisu, haka kace?
A'a, ko da bai faɗi haka ba, ai kusan shine dalili, tunda ana kallon in ka kalli abun yalla
Haka da ya fassara Ni da da Hausa ne magana ta balanta na yi min wata fassara.
Ka kalli abun shine ai ana abu biyu zaka kalla: dalilin da aka sa kuɗi, sannan kuma da hujjar da ya bayar cewa tana da ƙarfi. Hujjar tana da alaƙa da kuɗin, saboda idan aka bari
Ba ka ganin ƙarfi ba lallai yana nufin ƙarfin kuɗi ba?
A'a.
Wataƙila ƙarfin da ya ce ita ce mafi girma a nahiyar Afirka.
Eh, shine girman misali da al'umma suka bata ta zama. Inda al'umma ba su bata wannan damar ta kai wannan matsayin ba, da yanzu ba wannan magana ake ba. To da wannan girman yake kafa misali, shi yasa ba za a buɗe ƙofa kowa ya samu wannan 'yancin ba. Yanzu da aka mai da fom ɗin takarar shugaban ƙasa naira miliyan 100. Miliyan 100 a yanayin yadda Najeriya take ciki ba ƙananan kuɗaɗe ba ne. Duk sanda za a haɗa maka miliyan 100, to akwai buƙatar manyan mutane waɗanda za su baka miliyan 10, miliyan 20 su shigo. Kana tunanin irin waɗannan mutanen za su baka kuɗi haka kawai ne ba tare da wata buƙata ta biyo baya ba?
'Yan Najeriya 200 ne.
Bayanin da yayi, Bari ƙarasa, bari ƙarasa. Bayanin da yayi tamkar yana ƙoƙarin ya buɗe wata hanya ce ta a samu dama a rinƙa juya shugabanci. Wato idan har za a buɗe ƙofar cewa a haɗa wa ɗan takara kuɗi
A takara ba kamar yadda aka yi wa Buhari dai, naira 50, naira 100,
Ka gane wani abu, Man Nasiru, idan za a buɗe wannan ƙofar, to tamkar ana ba wa waɗansu, ai ko a takarar Buhari akwai mutanen da suka investing.
Suka saka hannun jari kuma an biya su. An biya su. Akwai waɗanda suka saka, ina da tabbaci. Kuma an biya su, akwai waɗanda ba a biya ba.
Bari zan dawo gurin ka yanzu minti ɗaya, zan je gurin Audu Bulama Bukarti, zan so ya ɗan yi sharhi kan wata magana da kai wacce tana da alaƙa da maganar Salisu Yaya Hotoro. Batun da kai na neman mutane su fito, kada a yi amfani da ƙarfin jam'iyya wajen hana wani tsayawa takara. Ka yi wata magana da take cewa APC ta yi amfani da ƙarfin da mutane suka bata. Daga baya kuma sai ta juya wa mutane baya. Sai kake zargin cewa ita ma ADC wataƙila akwai yiwuwar haka.
A'a.
Haka ne?
Ita ba za ta yi haka ba.
Eh, amma me yasa to kake ganin ADC ba za ta yi haka ba?
Yawwa, saboda idan ka tsaya ka kalli ADC, da yawa waɗanda suke cikin jam'iyyar, zan zo ma Nasiru minti ɗaya, waɗanda suke cikin jam'iyyar ADC kusan da yawan su kaso 80 sun yi APC tun a matakin farko.
Mutanen
Zaman su da suka yi a APC yanzu kuma suna ganin cewa an ɓata musu, duk abin da zai sa su buɗe ƙofar da za a shigo su ƙarfi za su yi ta yanzu.
To in kuma aka
Saboda haka wannan kuma wani abu ne zai faru nan gaba ba a sani ba, amma ba za su yi wannan kuskuren ba. Dalilin idan suka yi wannan kuskuren, al'umma za su guje su, kuma za a kalle su a matsayin waɗansu mutane da suke ƙoƙarin su disqualifying talakawa financially.
Ca nake ita ma APC kwata ta daga PDP.
Ka gane wani abu, wannan abun ba za a daina ba a siyasa, sai dai shi talaka kullum ya
To kaga gabar da nake so Audu Bulama Bukarti ya shigo kenan. Barista Audu Bulama Bukarti, kana tare da mu?
Ina tare da ku, Nasiru.
Ga gabar da Kwamar Bello Basi yake magana akai cewa jam'iyyar APC ta yi amfani da goyon bayan mutane sun kayar da PDP. Don haka da ta ga cewa ta yi ƙarfi sai ta juya wa talakawa baya, kamar yadda Bello Basi yake zargi. To ga amma ya ce ita ADC, la'akari da waɗansu hujjoji da ya faɗa, ba za ta yi wa talakawa abin da APC ta yi musu ba. Shi nake so in ji menene martaninka akan wannan magana ta Bello Basi.
To Nasiru, ni ina ga maganar da shi Bello Basi yake ta ɗan bambanta da taka. Shi yana magana ne cewa ADC ba za ta yi haka a wajen sayar da fom ba.
Haka ne, iya gurin sai da fom kake
Suka samu mulki ba za su yi abin da APC take ba. Kuma ai maganar da Bello Basi yayi, Nasiru, da wannan tambayar taka ta yi kama da maganar da shi Salisu Yahaya Hotoro ya a baya. Yake cewa su ne jam'iyyar da suka fi kowace girma a Afirka. Haka PDP ta yi wannan kafafar a baya. Shekaru kaɗan da suka wuce APC ba komai ba ce, babu ma ita. Suka zo suka hau doron 'yan Najeriya, suka roƙe mu gida-gida muka zaɓe su, kaga yanzu suna mana alfahari wai su suka fi kowa a Afirka. Kuma kaga inda PDP ta tafi ta zama ba komai ba, yau PDP ko kyauta za ta raba fom ba kowa ne zai karɓa ya cike ba, sai APC ta koma haka, dan Allah baya son alfahari. Haka PDP ta yi a baya, ta ce sai ta shekara 60 tana mulki a Najeriya, yau gashi Allah ya dankwafe ta, ba ta da komai, ta zama ba komai ba a ƙasar. To wallahi APC sai ta koma haka in suka ci gaba da wannan alfaharin. Amma Nasiru, akwai waɗansu maganganu da aka yi waɗanda suke da muhimmanci a yi tsokaci a kai.
To.
Mu yi wa jam'iyyar APC adalci, ta rage wa matasa da masu buƙata ta musamman da mata yawan kuɗin fom ɗin, sun ce rabi za su biya na kuɗaɗen nan da aka faɗa. Abin da ya sa ban faɗa ba da farko, na ga ita jam'iyyar tana da wakili, na ɗauka shi zai faɗi wannan maganar.
Wataƙila ko a gaba ya so ya faɗa. Ko Salisu?
Mai yiwuwa, to amma kowannen ma ni ina ga bai isa ba, don wannan magana bata takaita ga matasa ba. Idan akwai dattawa mutanen kirki, kaga su ba a ba su wannan damar na an rage musu kuɗin ba. Sannan kuma ma tsarin da suka fito suka ce in matasa ne rabi za su biya, ba su faɗi su waye matasa ba, shekara nawa ne zuwa nawa matasa. Tunda za a ga jam'iyya ce sai ta ɗau mutum ɗan shekara 50 ta ce shine ministan matasa. To sai ka rasa shekara nawa ce matasan. To kaga ya kamata su ware nawa ne shekara nawa ne matasa. Sannan kuma maganar da suka yi na mata da wato masu buƙata ta musamman aka rage musu rabi-rabi, muna yabawa, amma fa wannan ma bai isa ba. Sannan Nasiru, Salisu yana cewa jam'iyya ta zuba kuɗi tsababa. Idan mutane suka ga mutum mutumin kirki ne shi suke so ya tsaya, su yi masa karo-karo, to me hikimar hakan kenan? Idan ya zama ita jam'iyya ta zuba kuɗi da yawa, amma mutane ne za su je su nemi mutumin kirki su mai karo-karo, to ita jam'iyya ba ta so a tsaye da mutanen kirki kenan, sai dai su mutane ne da suke son a tsaye da mutanen kirki, sai su zo su yi ƙoƙarin warware ta wayar da ita jam'iyya ta saka musu. Kaga babu hikima a maganar.
To Salisu, ka ji ƙalubale da aka yi maka kai tsaye, me zaka ce?
To, ƙalubalen kusan da yawa, amma dai kamar yadda shi malam yake faɗa, ba wai yana ganin ko ya fassara abin da nake faɗa kamar wai alfahari muke yi cewar jam'iyyar APC ita ce babbar jam'iyya a Afirka.
Ya ce kun yi irin na PDP.
Ba haka ba ne, ba wai muna faɗa ne da alfahari ko muna gaya da buga ƙirji muna gaya mutane cewa muna nuna musu cewar ai jam'iyyar APC ta fi ƙarfin kowa ko kuma ita ce mai ƙarfi ba. Ina so a yi la'akari ne da yanayin da ake ciki. Abin da na fahimta, kamar shi malam tufka yake warwara.
Kamar yaya?
Yana tufkar, yana zancensa, yana zuwa kuma ya warware shi.
A to me ya warware yanzu?
A baya lokacin da ka bashi dama da farko yake magana, yana magana cewar mutane za su ɗebi kuɗi, su je sun yi kasuwancinsu, sun ɗebi kuɗaɗensu, ko kuma iyayensu sun mutu sun tara musu kuɗi, sun ɗebi kuɗaɗe sun je sun siyo fom. Daga lokacin da suka je suka siyo wannan fom ɗin, sai sun fara lissafin yaya za su yi su mayar da kuɗin fom ɗinsu su ci riba tukunna kafin su waiwayi mutanen da suke mulka ko kuma mutanen da suka zaɓe su. Amma ka je ka ɗebo kuɗaɗenka, ka ɗebo
To ga
Ina tufkar take da warwarar?
Oh, tufka Yawa, tufka da warwarar shi.
Tufkar a nuna. Kai cewa kai a bar jam'iyya ta ci karanta ba babbaka, ta zuba kuɗin da ta ga dama, mutane su tara kuɗin.
Su tara kuɗin su inda
Mutane ba zai yiwu a ce su tara kuɗi ba saboda kuɗin yayi yawa, ita jam'iyya ta rage kuɗin. To me tufka da warwaran a nan?
Ai shi tufka da warwarar ita ce ba ka so kana da kanka kake faɗin cewar wai mutane idan suka tara wannan kuɗin suka je suka yi wannan, shikenan kuma sai su zama su suke juya shugabanni, su sai sun ga A'a.
Ni ban faɗa haka ba. Ni ban faɗa haka ba.
A
Mu yanke wannan gaɓar.
To.
Nai mutum ɗaya zai siya fom matsayin ubangida ya ba mutum sai ya juya shi. Daban ne da mutane za su siya. Talaka Najeriya ba su da kuɗi.
Bayan haka ni ina ma da tambaya, ina da tambaya saboda na lura kamar shi da Comrade da ita Malama Hannatu kamar suna so su nuna mana kamar ita jam'iyyar ADC kamar wata ta daban ce, daga sama aka aiko ta ta daban. Dan tsaya tukuna, dan tsaya tukuna, dan tsaya, akwai inda nake so na je, akwai inda nake so na je. Saboda haka shi ma ya faɗa, ya ce har yana ba da yaƙini cewa kuɗaɗe, ai ban ce ba ambaci malam ba, na ce da Bello Basi da ita Malama Hannatu.
APC da ADC, jam'iyyar ADC tsohuwar giya ce a sabon kwalba.
Ba da kai nake ba wannan maganar, ka gane? Da Bello Basi nake da ita Malama Hannatu. A kan magana da suke kawo, kamar shi Bello na ga yana faɗin cewar ai jam'iyyar APC yana ADC yana da yaƙini ma cewar kuɗaɗenta ba za su kai haka ba, kuma koda ta samu dama yana ganin kamar irin abubuwa da ba za su juya baya kamar haka ba.
Ba za ta juya baya kamar yadda
Wato
To ina zuwa, ban kai ga wannan gaba ba. Na farko ina son idan ka ba shi dama ya gaya mana nawa ma wai kuɗin fam ya kamata ya zama ne a jam'iyya.
A wannan kuma
Ko kyau, a'a, ai shine watakila daga nan ne zamu fahimci cewar ai yanzu jam'iyyar APC ce kaɗai ta fitar da kuɗaɗenta. To jam'iyyar ADC ma kamar yadda jam'iyyar APC ta fitar, in ta samu dama ta zama jam'iyyar, za ta fito ita ma ta fitar da nata. Ka fahimce ni? So saboda haka bana so nan gaba kuma mu zo misali yanzu sai suka zo suka ce ai kuɗin jam'iyyar, kuɗin da ADC za ta tsayar, za ta fitar da a matsayin kuɗin fam na 'yan takara ba zai wuce 10,000 ba. Sai kuma aka zo jam'iyyar ADC ta ce ai fam ɗin takarar shugaban ƙasan nan dai 30,000 ne. Kaga ya haura lissafin da suke kai. To daga baya me za su zo su gaya mana?
Ita jam'iyyar ADC hari take yi ta karɓi damar jam'iyyar da damar da APC take da ita. Saboda haka idan ta kalli wannan abin yadda mutane suke wa jam'iyyar APC tofin alatsi ne. Ina fashin baki ne a matsayina na wanda nake fashin bakin cewa da wuya ta maimaita wannan kuskuren. Za ta rage don ta buɗe ƙofa ta samu ɗaukaka wajen mutane kuma mutane su shigo.
Amma yanzu kace ita APC ta juya mutane baya, kuma ita ma haka ta yi lokacin PDP ta kwantar da kanta.
Shine a wannan gaɓar ka katse ni a wannan lokacin. Yauwa, wannan ɗabi'a ce ta 'yan siyasa. Mafita kuma ta rage ga al'umma. In yanzu na baka dama, kai amfani da wannan damar ka cutar da ni, to kuma damar ta sake dawowa, ya rage nawa in ƙara baka wannan damar ko kuma in karɓe wannan damar.
Ni ina ganin rage kuɗin nan da jam'iyyar APC ta yi ma na fom, wato gadar zare ta yi wa jam'iyyar ADC. Domin jam'iyyar ADC ba ta da mulki a yanzu, sabuwar jam'iyya ce tana neman ta samu kafar takawa. In kuma haka za su yi, dole sai sun ƙara kuɗin fom saboda su samu kuɗaɗen shiga.
Ya zama suna da kuɗin da za su iya kamfen ɗin da shi. Kuma in gaya ma gaskiya, da a ce su suka saka kuɗin nan, ba zan damu kamar a ce jam'iyya mai mulki wanda dama tana da kuɗi ba. To ni a tunanina yana da wuya jam'iyyar ADC ba ta ƙara kuɗi ya mafi na APC yawa ba, saboda suna buƙatar kuɗaɗen shiga. Idan kuma suka rage kuɗin, to in kai wasa sai sun rasa kuɗin ma da za su yi kamfen. Ni ina ga gadar zare aka gina musu, kuma za su hau su faɗa in suka yi wasa.
To, ga 'yar ADC, malama Hannatu za ta yi magana.
To ni a wannan gaɓar zan iya cewa mun ɗan bambanta ra'ayi da kai, musamman idan aka duba ina yawan alakanta da wannan taron ƙasa da aka yi shi a wannan watan da muke ciki. Wannan taron da aka yi shi, duk kusan manyan 'yan jam'iyyun siyasa da suke ciki su suka yi sponsoring ɗin abin, ba tare da wani ɗan cikin jam'iyya ya biya ₦5 ba ya je.
Tunda dama a tsofaffin attajirai ne masu kuɗi ne.
Amma masu kishin talaka. Yawanci idan na ce masu
Kaga Nasiru, mun koma dai maganar Ubangida, wanda ne zai siya fom ɗin ADC ya raba ya
Eh, ko menene dai, an dai ana so a fito da jam'iyyar kuma a fito da manufar da jam'iyyar take ciki.
To da mun gode ƙwarai, Dr. Audu Bulama Bukarti daga birnin London, mun gode ƙwarai. A dole anan za mu gintse shirin. A madadin malaman namu, a Salisu Yaya Hotoro, wanda ya ce ba kwamarat bane shi, shugaban matasa a jam'iyyar APC Kano, da kuma kwamarat Bello Basi Fagge, mai fashin baki kan abubuwan da suka shafi a siyasa, mulki da kuma al'amuran yau da kullum, sai kuma Hannatu Suleiman Abba, wacce 'yar jam'iyyar ADC ce amma kuma 'yar jarida. Za mu rarrabe da baccin makaho watakila daga baya. A madadin abokan aikina da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus, Nasir Salisu Zango sunana, nake muku sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.